أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت، وهم ألوف حذر الموت، فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, Allah ya sake maido mu daga inda muka tsaya jiya a cikin Suratul Baqara. Bismillahir Rahmanir Rahim. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana ba wa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam labari, yana gaya mana baki ɗaya. Alam tara, ma'ana ya Rasulullahi, ba ka gani ba, kasancewarsa a wani hadisi yana cewa, أعلمني علم الأولين والآخرين وزادني علما. Allah Ta'ala ya sanar da ni ilimin mutanen farko da na ƙarshe, kuma ya ƙara mana wani ilimin. Sannan kuma sallallahu alaihi wasallama shine farkon halitta, ma'ana awwalul abidin. Da abin da Allah ya zartas a bisa doron ƙasa, to ya riga ya gan shi, ya san shi, yana sane da shi, sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah yake gaya mashi, ba ka gani ba, ilal ladzina kharaju min diyarihim, mutanen nan da suka fito daga gidaddajinsu, hadaral mauti, saboda tsoron mutuwa, faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum. To sai Allah Subhanahu wata'ala ya ce su mutu kawai, saboda sun baro garinsu don tsoron mutuwa. An ce sun kai mutum 10,000, har dai wata ruwaya ta ce sun kai wajen su 70,000. To duk yawansu dai sun fito ne don saboda gudun mutuwa. Shi ko Allah ba a mishi wayo, mutuwa kuma ba a guje mata. Wata aya tana cewa, أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة. Duk inda kuka kasance, in dai ajali ya sauka, to ba makawa mutuwa za ta riski mutum. Fata dai Allah ya ba mu dacewa da rahamarsa, bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Thumma ahyahum. To bayan nan Allah dan ya nuna musu ayarsa, sai annabin wannan zamanin ya roƙi Allah, aka raya su wa'innan mutane da suka mutu, su aƙalla su wajen 10,000 har zuwa 70,000 dai yadda ruwayoyi suka zo. Faƙala lahum Allahu mutu summa ahyahum, inna Allaha lazu fadlin ala nas. Lallai shi Allah ma'abucin falala ne ga mutane, walakinna aktharan nasi la yashkurun, Amma mutane ba sa godiya wa Allah irin godiyar da ta dace. Allah ya sa muna cikin wanda suke gode masa sirran wa jaharan, zahiri da baɗini, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم.
وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. Allah ta'ala ya fara ba da kissar wa'innan bayin Allah da suka mutu, kuma Allah ya tayar da su da ikonsa, don ya nuna mana cewa a fita zuwa yaƙi ba shi ne yake kawo mutuwa ba. Kamar yadda kuma dan mutum ya ɓuya yana zaman lafiya a gida, shi kuma bai hana mutuwa. Sannan in ka gudu, ka guje ma wani abu na ƙaddara Allah, to lallai duk inda kake fa Allah yana nan, ko? To saboda haka Allah subhanahu wataala ya fara ba da wannan labarin saboda a kwantar da hankalin sahabbai su samu ƙarfin gwiwa da jarumta cewa lallai a je a yi yaƙi don ɗaukaka kalmar Allah. Yin hakan shine hanyar da za a samu riba, musulunci ya ɗaukaka, kafirai su ƙasƙanta da kafircinsu, sannan kuma duka izzar da ake nema a same ta duniya da lahira. Sai Allah subhanahu wata'ala yake cewa qatilu fi sabilillahi, ku yi yaƙi saboda Allah, wa alamu anna Allaha sami'un alim, ku sani lalle Allah mai ji ne ga dukkan zantuttukan da kuke faɗa, alimun kuma masani ne ga dukkan halayen da kuke ciki, a tabaraka wa ta'ala.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون.
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. A wannan aya an saukar da ita bayan ayar da take cewa man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. Haƙiƙa wanda ya aikin alkhairi guda ɗaya mai kyau, to lallai Allah zai ba shi 10 da falalarsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin tausayinsa da kulawarsa da al'ummarsa, sai ya roƙi Allah cewa Allah a ƙara wa al'ummata wannan falala. Ma'ana maimakon duk aiki ɗaya a baka 10, to sai Allah subhanahu wataala ya ba da a waccan ayar da take cewa mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sunbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Cewa misalin wanda suke ciyarwa saboda Allah, misalin shuka ce da ake yi. Idan aka yi shuka a ƙwaya ɗaya, cikin rahama Allah da falalarsa ya saukar da ruwan sama, ko kuma aka ba shukan nan ruwa, to sai ka ga ta fito, ta fitar da zangarni, daga nan kuma an samu dammuna da yawa, an samu buhunna da yawa. Saboda haka sai ba da misali a ce ƙwaya ɗaya da aka shuka ta fidda zangarniya bakwai, a cikin kowace zangarniya bakwai kuma za a samu ƙwayoyi 100. In ka lissafa za ka ga za a samu aƙalla 700. To Allah ya baka misali cewa shi linka alkhairi a wurin shi ba wani abu bane, saboda wa ma indallahi baq, dukkan abin da yake na Allah ne, to wanzajje ne, baya da iyaka. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da tausayinsa da rahamarsa a gare mu ya ƙara cewa Allah lallai a ƙara wa al'ummarsa ninninkawan ladar da ake yi. Wallahu yudha'ifu liman yasha. To shine sai Allah ta'ala yake cewa man zallazi yuqridullaha qardan hasana, wane ne wanda zai ba wa Allah rance, kyakkyawan rance mai kyau? Ma'ana a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Lokacin da Isra'i da Mi'raji, ya gani a wani wuri da ya hau a sama cewa Allah ya rubuta cewa ladan sadaka da ladan bashi, ma'ana rance kenan, ka nemi rance a ba da, za a ninka maka lada sau 18, amma shi na sadaka za a baka 10. To shi ne yake tambaya, to shi sadaka fa in ka bayar, ka bayar, ba za ka saurari cewa mutumin nan ya maido ma ba. Amma in ka ce ka ba da rance, to kana sauraron zuwa lokacin da aka yi wannan ajali na bayar da rance, to za a maido maka abin da aka ranta ɗin nan, ko kuɗi ne ko wai adadin kuɗi da lokacin da aka yanke. To ya aka yi haka? Sai ce to ai shi wanda ka ga ya zo neman rance ya matsu ne, iya matsuwar da ya kasa cewa lallai buƙatan nan sai ya nemi taimako, kuma yana sa ran idan ya samu sai ya mayar. To shi ya sanya ya zamana sadaka, rance ya fi lada fiye da sadaka. Zai kuma iya kasancewa wani lokaci sanda za ka ba mai sadaka sadaka ba tare da nema ya yi ba, to zai iya kasancewa a lokacin ba lallai abin da ka bashin yake buƙata ba. To amma shi wannan wanda ya zo neman rance a cikin matsuwa yake, shi ya sanya sai ladan shi ta fi lullunkuwa. Sannan kuma ita ma kanta sadakai akwai falaloli da yawa da take da ita na nuna kulawar bayin Allah ya junansu. Har wani hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ranar alkiyama idan Allah ya tashi mutane, za a keɓance mutum wanda Allah ya so shi da rahama, ya samu irin wannan akasi na wajen bayar da sadaka ko kulawa da bayin Allah. Ya ce to Allah zai keɓe shi ya ce mashi, ya kai bawana, na roƙe ka ka ciyar da ni a duniya, baka ciyar da ni ba. Sai bawan ya ce, a kaifa at'amtuka wa anta rabbul alamin, ya za a yi in ciyar da kai alhali kuma kai ubangijin talikai ne ya Allah? Sai yake cewa, sai Allah subhanahu wataala ya ce mashi, ai bawana wane ya roƙe ka da ka bashi abinci sai ka hana shi. Da ka taimake shi da abincin nan da ya roƙa, to lallai da ka same ni a wurin shi, ma'ana da ka samu kyakkyawan sakamakon ciyarwar nan a wurina. Sai ce to kuma na neme ka ka taimake ni da ruwa a duniya baka bani ba. Sai bawa ya ce wa Ubangiji, ai yaya zan shayar da kai wa anta rabbul alamina, ya zan baka ruwa ka sha Allah alhali kai ne ubangijin talikai? Sai Allah subhanahu wataala ya ce, ai bawana ya roƙe ka ka bashi ruwa ya sha ko ka shayar da shi, sai baka bashi ba. Da ka shayar da shi, to lalle da ka same ni a wurin, wato da na sakanta maka da sakamakon shayarwar nan da kai mishi. Sai ce ya Allah, sai Allah ya ce, ya kai bawana, a duniya na yi rashin lafiya baka je ka gaishe ni ba. Sai bawa ya ce, ya Ubangiji, yaya zan je in gaishe ka kuma ya za ka yi rashin lafiya wa anta rabbul alamina, alhali kai ne ubangijin talikai? Sai Allah ta'ala ya ce, to ai bawa na yi rashin lafiya, ka san shi, baka je ka gaishe shi ba. Da ka je gaishe shi, da ka riske ni a wurin, kuma da na baka kyakkyawan sakamako na gaishe da shi. Saboda haka a sakamakon kulawa da bayin Allah kenan da buƙatunsu wanda Allah subhanahu wata'ala yake kishi a wurin. Sai ya kasance saukar wannan ayan, man zallazi yuqridullaha qardan hasanan, wa zai ba ma Allah rance, rance mai kyau? Sai wasu daga cikin Yahudawa suke cewa, to ashe ma Allah mabuƙaci ne. To Allah subhanahu wata'ala ya ce, laqad sami'a Allahu qawlan lazina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Allah ya ce, haƙiƙa mun ji zancen waɗanda suke cewa Allah mabuƙaci ne, su su ne mawadata. To sai Allah ya ba da ansa cewa, ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ilallah, lallai ku ku ne mabukata zuwa ga Allah, wallahu huwal ganiyyul hamid, Allah shi mawadaci ne abun godiya. Dukkan wanda ya samu abin da ya samu na wadata, to bai same shi ba sai da falalan Allah. Da Allah ya so shi kanshi samar da shi ɗin, ai daga falalan Allah ne aka samar da mu baki ɗaya. To samar da mu ɗin ma wadatuwa ce ta Allah ta samar da mu.
Sannan bautanmu da za mu ba ta ƙara Allah da komai ba, akasin hakan ma ƙin bauta mashi ba za ta rage Allah da komai ba. To shine Allah subhanahu wataala saboda tausayinsa da kulawarsa da mabuƙaci ya ce wa zai ba shi rance, ma'ana in ka ba talaka ko miskini ko mabuƙaci ko almajiri, ka ba shi wani abu daga kyautatawa, to ka sani Allah ka ba wa rance. To ka san ko rancen Allah ba irin na mutane ba ne. Sai ya ce fa yudha'ifahu lahu ad'afan kathira, sai Allah ya lillinka mashi lada linkawa mai yawa. Akwai hadisin da Sayyidina Abu Hurairah radiyallahu anhu ya rawaito cewa lalle mumini zai iya yin aiki ƙwaya ɗaya, amma sai Allah ya sakanta mashi da lada miliyan sau biyu. La yuthabu bi alfai alfi hasanin, aiki ƙwaya ɗaya a baka shi lada miliyan 2 kai kaɗai. Ina ne ake samun irin wannan in ba don falala ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Don haka yana da kyau mu yi ƙoƙari. An ce zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ciyarwa matuƙa, amma idan watan Ramadana ya zo, to yana ƙara a wajen irin yadda yake ciyarwa da taimakawa bayin Allah shi kan shi, balle kuma a shi kan shi yadda yake koyarwa ɗin yana yi ne saboda koyar da mu, da yadda sahabbansa radiyallahu ta'ala anhu su ma suka kwaikwaita irin wannan aiki na ciyarwa ga bayin Allah da taimakon bayin Allah, musamman a irin wannan wata na Ramadana lokacin azumi. Ka taimaki mutum da abin da zai ci, in ma na sahur ne ko na buɗe baki, to haƙiƙa Allah yana ruɓanɓanya ladaddakin da zai baka sakamakon ka taimaki bawansa. Zai nuna mamu cewa ba wai dabararka ba ce ta baka wadatar da kake inda kake, shi kuma wancan ba rashin dabara ba ce ta kai shi Allah ya hana shi abin da bai da shi ɗin. A'a, falala Allah ce ya so ka da ita, idan ka bashi to sai ka tadda sakamakon a wurin Allah. Kamar ɗan dako ne ka ɗora ma kayanka ya je ya kai maka inda kake buƙata ba tare da kai ka sha wahalar ɗauka ba. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana matuƙar kwaɗaitarwa akan ciyarwa ko kuma kyautatawa bayin Allah. Har wata ruwaya da aka kawo kisan wani bawan Allah wanda matar shi a gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam take zuwa roƙon abinci, amma shi a lokacin da bai musulunta ba, idan aka anso abincin suka ci, to kuma sai ya tafi a dandali da shi ake zagi ake kushe ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wata rana ya zo wucewa, saboda mu'ujiza ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya tadda shi yana kiwon raƙumma. Su kuma Larabawa musamman abin da ya fi burge su a cikin dawaki ko dabbobi, a samu raƙumma. Idan suka ga raƙumma, gani suke wata babbar dukiya ce mai darajar gaske. To don haka sai aka nuna mashi cewa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana kiwon wa'innan raƙuma ƙosassu, lafiyayyu, masu yawan gaske. Yana zuwa wucewa ya kasa haƙuri ya yi magana: "Yanzu ya Muhammadu, wa'innan raƙuma duk naka ne?" Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa, "Na'am." Ya ce, "Ka, amma wannan babu ɗan balarabiyar da zai gansu ba tare da sun burge shi ba." Ya ce, "Ko kana so ne?" Ya ce yana so. Aka ce, "To kora ka kai gida duka garken." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya bashi da mu'ujiza, ya tafi ya kai ya kulle ya dawo. Yana ƙara dawowa, mu'ujizan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ƙara tadda wasu kyawawan raƙumman kuma suna kiwo. Ya ce, "Yanzu wa'innan ma ya Muhammadu duk naka ne?" Sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, "Na'am." Ya ce, "Ka ai babu ɗan balarabiyar da zai ga wannan a dabbobi masu kyau haka ya ji bai son su, lallai sai ya ji yana son su." Aka ce, "Ko kana so?" Ya ce, "Na'am." "Kora ka kai gida." Ya kora, babu ma inda zai ɗaure su, ya kulle, ya jawo gida ya taho. Yana zuwa ya ƙara ganin wasu, shi ma haka aka ce, "Kora ka tafi." Ai sai ya tafi duk inda yake tsugunnawa yana zagin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana "Aslimu, aslimu, fa inna Muhammadin qad yu'ti ada'a man la yakhshal faqara aw man la yakhshal faqata." Yace, "Ku zo ku musulunta." Duk lungu da saƙon da yake shiga Yana zagi, yana kushe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya tafi yana cewa a taho, a taho a shiga musulunci. Ya ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana kyauta irin kyautar da baya tsoron talauci. An baka garke, ko garke ɗaya ne aka ce ɗauki, ai lallai sai ka jinjina ma wanda ya wannan kyauta. Manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam, wanda yake karɓa daga taskar Allah wacce ba ta kaɗewa, sallallahu alaihi wasallam. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kaɗan daga cikin halayen da yake da su kuma ya fi baza su da yawan gaske, musamman a cikin wannan wata na Ramadana, na kyautata wa bayan Allah da duk abin da za su ji daɗi da shi, sallallahu alaihi wasallam. To shine shi kuma da ya roƙa wa Allah cewa sakayyar da za a yi a lillinka lada da yawa, sai Allah ya ce fa yudha'ifahu lahu adha'afan kathira, sai Allah ya lillinka ladan linki masu yawa. Wata aya kuma yake cewa to innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Lalle wanda duk yake yin haƙuri ya bayar, ya zama mai haƙuri, to lalle Allah yana cika masa ladarsa ba ma tare da lissafi ba. To Allah ba mu ikon kamantawa alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين.
ألم تر إلى الملأ من بني إسرائيل من بعد موسى إذ قالوا لنبي له ابعث لنا ملكا نقاتل في سبيل الله. قال هل عسيتم إن كتب عليكم القتال ألا تقاتلوا؟ قالوا وما لنا ألا نقاتل في سبيل الله وقد أخرجنا من ديارنا وأبنائنا. فلما كتب عليهم القتال تولوا إلا قليلا منهم والله عليم بالظالمين. Wannan wani sirri ne na Alƙur'ani da kuma wata falala daga Allah cewa shi ɗan adam kullum baya son a dawwama akan magana ɗaya ko kuma a dawwama akan hali ɗaya. In an taɓo wannan zance, sai kuma ka ga jimawa kaɗan an juya an koma wani sha'anin, saboda nishaɗantar da zuciyar bawa cewa ya ji abin yana ƙara son sauraronsa, musamman zancen Allah Alƙur'ani kuma mu'ujizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alam tara, baka gani ba, ilal mala'i min bani Isra'ila, zuwa ga wasu jama'a daga Bani Isra'ila, min ba'di Musa, bayan a zamanin Annabi Musa alaihi salam, iz qalu lin nabiyyin lahu ba'ath lana malikan, lokacin da suka ce wa annabin zamanin su, a wata ruwayan an ce Annabi Shamawilu ne, cewa ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, ka tada mana wani sarki wanda zai jagorance mu mu ci gaba da yin yaƙi saboda Allah. Qala hal asitum in kutiba alaikum alqitalu alla tuqatilu? Yace a'a, ina tsoron kar a wajabta muku yaƙi kuma ya zamanto ba ku yi biyayya ga yaƙin ba, ma'ana ba ku bi ba. Qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillah, sai suka ce a'a, to me ya sanya ne ba za mu yaƙi saboda Allah ba? Wa qad khurijna min diyarina wa abna'ina, Bayan ana fitar da mu daga cikin gidaddajinmu da 'ya'yayenmu saboda kashe-kashe ya yi yawa ne, shi ya sanya suke ganin cewa in aka naɗa masu sarkin da zai jagoranci yaƙi, to za su samu sauƙi, za su samu rangwame da zaman lafiya a yanayin da suke ciki. To shine yake cewa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alaihimul qitalu. Amma yayin da Allah subhanahu wata'ala ya farlanta masu wannan yaƙi, tawallaw illa qalilan minhum, sai suka juya sai dai ɗan kaɗan daga cikinsu. Wallahu alimun bizalimin, Allah yana sane da wa'innan mutane, bai ce alimun bihim ba, sai ya faɗi a halin da suka yi mara kyau, shine zalunci. Sun nemi a hukunta su, a ba su hukunci, kuma an ba su hukuncin sai ya kasance ba su biyayya a kai ba. Allah ya tsare mu. Mu duba mu ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake son mu a wannan ayar da ta gabata, ya dinga roƙon Allah a dinga lillinka mu, har inda Allah ya ce inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haƙuri wa masu haƙuri ana cika musu ladansu ba tare da ƙididdigewa ba. Haƙuri da biyayya ga Allah, haƙuri kuma da saɓon Allah duka baki ɗaya. Har sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa Allah, raditu, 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 na yadda ya Ubangiji. To saboda haka wannan wani tausayi ne daga Allah ko daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa ga al'ummansa. Kuma yana nuni da cewa ba lallai sai ka tara wasu iyayen kuɗi masu yawan gaske ba. Allah ya yanke hanzari, wallahu yaqbidu wa yabsutu, shine yake kame arziki kuma shi ke shimfiɗawa wanda ya so ya bayar ɗin. To gwargwadon abin da gare ka, komun ƙarancin shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna cewa ittaqun nara walau bi shiqqi tamratin, ma'ana ka kiyaye kanka daga wuta. Ita sadaka tana yin maganin shiga wuta. Ka kiyaye kanka daga shiga wuta ko da da tsagen dabino ne. Dabino, a ce kana da dabino ƙwaya ɗaya tal, to ka raba biyu ka taimaki ɗan uwanka da shi, to Allah yana son wannan alherin, yana kuma alfahari da bawan da ya yi shi saboda Allah. Don haka ya ce wa'innan mutane sun nemi a naɗa masu sarki wanda za su je su yaƙi da shi. To don haka an naɗa wasu kuma sai ya zama da tawallaw illa qalilan minhum, sai suka juya baya, ma'ana suka ƙi bin umarnin da aka ba su, sai dai 'yan kaɗan daga cikinsu. Saboda haka halin da suka yi, sai Allah ya bayyana da abin da suka yi, sun zalunci kansu ne. Wallahu alimun bizzalimin, haƙiƙa Allah yana sane da wa'innan azzalumai. Allah ya tsare.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال. قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم والله يؤتي ملكه من يشاء والله واسع عليم. To sai annabin su ya gaya masu lallai abin da suka nema ɗin nan, to ga yadda Allah ya zartas, ga hukuncin da ya yi. Inna Allah qad ba'atha lakum Taluta malika. Haƙiƙa Allah ta'ala ya tada Ɗaluta ya zama shine sarki a gare ku. Sai suka ce anna yakunu lahul mulku alaina wa nahnu ahaqqu bil mulki minhu.
Ya za a ce Ɗaluta shine sarkinmu, alhali mu ne muka fi cancanta a ce mu ke da wannan, mu muka riƙe sarauta? Shi ba jinin sarauta ba ne, kuma bai kama da waɗanda za su zama sarakuna ba. To kun ga shi Allah ba ruwan shi da ganin dacewar mutane, abin da ya so shi yake zartaswa. Ko mutum ya sallama ko bai sallama ba dai, abin da Allah ya zartar da hukunci, zaman mutum lafiya kawai ya bi ya sallama ko. Ya ce to shi a Ɗaluta shi ne Allah ya wakilta ya zamo sarki. Qad ba'atha lakum Ɗaluta malika qalu anna yakunu lahu mulku alaina wa nahnu aqrabu mulku minhu wa lam yu'ta sa'atan min al-mal. Alhali abun da ke gare shi ko illolin da suke gani na rashin kasancewar ko dacewar shi ya zamo sarki, to baya da kuɗi, baya da dukiya. Walam yu'ta sa'atan min al-mal, sai annabin ya gaya masu, inna Allaha astafahu alaikum. Ko dai ya yake ko ya kuke ganin shi, Allah dai ya riga ya zaɓe shi a kanku. Wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism, kuma Allah daga falalansa ya ƙara masa yalwa a cikin arzikinsa da kuma a jikinsa da kuma ilimi ya bashi. Wallahu yuti mulkahu man yasha, shi mulki Allah yana ba da shi ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, lalle Allah mayalwaci ne kuma masani. Can wata aya yana cewa qul illahumma malikal mulki tutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha. Shi Allah shi ke bayar da mulki ga wanda ya so, kuma shi ne yake ƙwace mulki ga wanda ya so ya bayar da shi zuwa ga wanda ya so ɗin. Amma shi ɗan adam ya faye yawan son zuciya ko kuma son kansa. Kun ga abin da ansar da suka bayar, so suka yi a ce wani daga cikin wanda suke so aka ce shi ne, a ce shi ne sarkin. A kamar yadda wani bawan Allah yake cewa ya zo, babban waliyi ne, ya sauka a wani wuri. To sai tadda mutanen suna cewa a'a, ana ta girmama wani babban mutum a gurin. Sai suka ce a'a, wai kawai su mutane sai su yi ta girmama mutum, daga ganin mutum a ta girmama shi a ce wani waliyi, waliyi, waliyi. To wannan bawan Allah, Allah ya ba shi wata irin hikima da baiwa, sai ce kai, lalle kam sun yi kuskure, ai ba kowa da kowa ne waliyi ba, an ce kowane mutum ne waliyi. Ya mai dabara sai ce ai irin ku irin ku ɗin nan su ne ma ya kamata a rinka kira waliyi. Ya ce to ka gani ko ba haka ba? Kaga amma lokacin da ba a ce shi ba ne sai ya ce ba haka ba ne, amma da aka ce shi ana tsammanin ire-irensu ne, sai ya ce to ko ba haka ba, ka gani? To kaga son zuciya da son kai yana da yawa a wurin ɗan adam, sai wanda Allah ya zaɓa. Allah ya tsare mu baki ɗaya. To kun ga dai su an ce ga shi wanda Allah ya zaɓa, sai suka nuna cewa a'a, akwai abubuwan da su suke ganin ba dacewa ba ce ba a matsayin shi ya zamo shi ne sarkinsu. To shi kuma Allah duka bayi bayinsa ne, yana iya ya tasarrufi da kowa a yadda yake so. To Allah ba mu taslimi, Allah ya yalwata mana bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون، مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
وقال لهم نبيهم إن آية ملكه أن يأتيكم التابوت فيه سكينة من ربكم وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة.
Inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. Har yanzu dai sai annabi sai ke gaya masu, to tunda kun sa jayayya ba ku yadda ba, to ga alama wadda Allah zai nuna cewa lallai Allah ne da kansa ya zaɓe shi, ya naɗa shi ya zama wannan sarki. Ya ce wa ƙala nabi inna ayata mulkihi, ayar da za ku gane cewa shi wannan Ɗaluta shi Allah ya wakilta, ayar da za ta nuna mulkinsa, an yatiyakumut tabutu, za ku ga akwati ya sako daga sama, fihi sakinatun min rabbikum, abin da ke cikin akwatin nan za ku samu natsuwa da shi daga Ubangijinku. Wa baqiyatu mimma taraka alu Musa wa alu Haruna, abin da za a tadda a cikin akwatin nan za ku ga wasu abubuwa ne daga cikin abin da mutanen Annabi Musa da Annabi Haruna suka bari. Mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul mala'ika, shi akwatin ma mala'iku ne suke ɗauke da shi. Ma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhul mala'ika. Falamma fasala, inna fi zalika la'ayatan lakum in kuntum mu'minin. To in kuka ga wannan ya sauka, to lallai zai zamo aya ce a gare ku daga Allah in kun kasance ku mu'minai ne. To in da an gaya masu da baki ba su yadda ba, to sai aka umarni cewa a fita waje, wajen gari, a zauna a saurari wannan aya da za ta sauka ta ganin akwati wanda wa'innan tarkace na Annabi Musa alaihi salam da Annabi Haruna alaihi salam suke ciki. An ce daga cikin abubuwan da ke ciki akwai takalmin Annabi Musa alaihi salam, akwai ɓallallun allunansa lokacin da aka ce akhazal alwaha, lokacin da ya zo ya tadda mutanen shi sun sauka hanya, ya saki wannan alluna na Attaura suka ɓaɓɓalle, to an ce akwai su a ciki. To saboda haka su ne abubuwan da za a riska a cikin akwatin nan wanda za a tabbatar da cewa Allah ya zaɓi Ɗaluta ya zama shi ne sarki. To in an ga wannan, to sai ya zama na kun yi imani idan kun kasance ɗin ku muminai ne. Allah ya sa mu zama muminai na gaskiya.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة، كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين.
فلما فصل طالوت بالجنود قال إن الله مبتليكم بنهر فمن شرب منه فليس مني ومن لم يطعمه فإنه مني إلا من اغترف غرفة بيده فشربوا منه إلا قليلا منهم فلما جاوزه هو والذين آمنوا معه قالوا لا طاقة لنا اليوم بجالوت وجنوده. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين. To yayin da ana nan ana sauraron a ga aya Allah, ce falamma fasala Ɗalutu bil junudi, a bayan an ga saukar wannan akwati, to shine annabinsu yana masu Huɗuba. Falamma fasala Ɗalutu bil junudi qala inna Allaha mubtalikum binahar. Yayin da ya fito da rundunansa za a tafi zuwa yaƙi, Allah yake gaya musu, to ku sani lallai Allah fa zai jarabce ku nan gaba da ƙorama, binahari. Faman shariba minhu, wanda ya sha daga cikin wannan ruwa, falaisa minni, baya tare da ni. Wa man lam yad'amhu fa innahu minni, amma wanda bai ɗanɗani ko kaɗan ba shine wanda yake tare da ni. Illa man igtarafa gharfatan biyadi, sai dai wanda ya ɗan kamfata da tafinsa, a hannunsa kaɗai ya kurɓa. Fasharibu minhu illa qalilan minhum, sai suka ƙi jin magana, mafi yawa daga cikinsu sai suka sha wannan ruwa, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikinsu. Falamma jawazahu huwa wallazina amanu ma'ahu, yayin da suka wuce shi da mutanen da suka yi imani tare da shi, qala alladhina yazunnuna annahum mulaqullahi, qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Sai kawai suka ce, a'a, ai lallai ba za mu iya yaƙin Jaluta da rundunarsa ba. Kasancewa wannan ruwa da suka sha bacin an hana su ya yi mummunan tasirin da ba a so ya yi a tare da su. Qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi. Su waɗanda suke da yaƙini lallai suna da imani za su riski Allah. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalilatin. Nawa ne, ma'ana da yawa za ka riski jama'a ‘yan kaɗan, galabat fi'atan kathiratan, sai su rinjayi mutane masu yawa, bi iznillah, amma da izinin Allah. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu. Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Haƙiƙa Allah ta'ala yana tare da masu haƙuri. Kun ga an masu huɗuba cewa a nan gaba a cikin tafiyar yaƙin nan fa da aka fito, akwai imtihanin da Allah zai masu, za a jarabce su, suna jin ƙishirwa, ga ruwa kuma an ce kar a sha. Kaga jarabawa ce ta Allah. Amma banda wanda ya ɗan sha kaɗan. Sannan kuma wani logic ne da Ƙur'ani ya zo da shi na yaƙi, cewa idan an fita an je wurin yaƙi, abokan gaba ko da an gajiyar da su, to a nuna ma musulmi cewa akwai wani hikima da suke amfani da shi don su rinjayi musulmi ba tare da cewa an kafsa a cikin yaƙin ba. In sun gajiya, to sai su samu ko rijiyoyi ko kuma ƙoramu inda za a sha ruwa, ko wani wuri wanda dai ake da buƙatar musulmi za su yi wata buƙatarsu a gurin, in ma ci ko sha, sai su zuba guba a ciki. To kaga daga an zuba guba, in ma mutane su yi ta mutuwa ko kuma wani abu ya faru wanda za su ga cewa sun karya musulmi, su kuma suna ganin cewa kamar sun samu nasara. To wani logic ne Ƙur'ani ya nuna wa mutane na yanda maƙiya suke kwanto da neman sa'a akan musulmi. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ya gaya masu cewa za a jarabce su da ruwa nan gaba, kuma ga ƙishirwa suna ji, amma an ce kada a sha ruwan nan. Saboda me? Zai iya yiwuwa su abokan gaban nan sun sanya wata illa a cikin ruwan don kada illar ta tasirantu a cikin ganin cewa kamar sun yi rinjaye. To shine sai aka gaya musu, faman shariba minhu falaysa minni, wanda ya sha ruwan nan, to Annabi ya ce babu ruwana da shi. Wa man lam yat'amhu fa innahu minni, amma wanda bai sha ba shine yake tare da ni. Illa man igtarafa gharfatan biyadihi, sai dai wanda ya ɗan kamfata da hannunsa kawai. Fasharibu minhu, sai suka sha, illa qalilan minhum, sai dai kaɗan daga cikinsu. Lokacin da suka sha, abin da ake gudun kau sai ya faru. Sai suka ce, la ɗaqata lanal yawma bi Jaluta wa junudi. To lallai ba za su iya yaƙar Jaluta da rundunarsa ba, sai tsoro ya faɗa a cikin zukatansu. Amma su wa'incan da ba su sha ba, masu ƙarfin imanin nan, sun tabbatar da cewa lallai taimakon Allah yana nan tare da masu imani, masu haƙuri. To sai suka ce, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathiratan bi iznillah.
Ma'ana in dai Allah yana tare da mu, to muna da yaƙini ko mun ƙarancin mu za mu yi nasara akan mutanen da suke ba su tare da Allah, ma'ana su ba su sallama ma Allah ba a cikin ƙudurce-ƙudurcensu. Saboda haka komin yawan su, wa'innan 'yan kaɗan da suka sallama ma Allah, to za su rinjaye su. Wallahu ma'as sabiri, sai Allah ya tabbatar da cewa lallai shi Allah yana tare da masu haƙuri. Wannan ba ƙaraman daraja ba ce ba, ba ƙaraman ɗaukaka ba ce ba a ce mutum gashi saboda wata siffa da yake da ita, Ubangiji Allah ya kasance yana tare da shi. Allah ya lamunce mana haƙuri, albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine babbar ɗabi'a mai girman gaske daga cikin manya-manyan ɗabi'u na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yadda duk a kafirai za su tsananta da izaya, Allah shi da kanshi shine zai fusata ya aiko da mala'ika wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko mala'iku, ya faɗi duk yadda yake so a yi masu wa'innan kafirai. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai taɓa cewa a yi masu wani abu kai tsaye saboda shi ba, sai dai ya ɗaga hannu ya musu addu'a, Allahumma hadi qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah ka shiryar da mutane na, ba su san ni ba ne, shi yasa suke cutar da ni. To wannan irin haƙurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama babu mai irin shi sai dai shi ɗin. Amma Allah ba mu ikon kwaikwaitawa bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
ولما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين.
فلما برزوا لجالوت وجنوده قالوا ربنا أفرغ علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. A lokacin da aka fito karawa da Jaluta da rundunansa, to su wa'innan muminai bayin Allah suna nan dai zuciyarsu na tare da Ubangiji, sai suke addu'a cewa rabbana afrigh alaina sabran, ya Ubangiji ka zuba haƙuri a cikin zukatanmu, wa thabbit aqdamana, rabbana afrigh alaina sabran, Allah ka zuba mana haƙuri, wa thabbit aqdamana, Allah ka tabbatar da duga-diginmu, wansurna alal qaumil kafirin, Allah ka taimake mu akan wa'innan mutane kafirai. Kaga musulunci ya nuna mana dukkan abin da ya taso maka, wajibinka a matsayinka na mumini ka sallama, ka roƙi Allah da neman taimakonsa. Kar ka zama kana ganin cewa kamar kana da ƙarfi ko kana da wata dabara da za ka yi wani abu ba tare da cewa Allah ya taimake ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai sun tabbatar da cewa yana koyar da mu addu'o'i a duk lokacin da za mu yi wani abu, a ko da wane lokaci ma. Saboda haka ne Sayyida Aisha radiyallahu anha take cewa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yazkurullaha fi kulli ahyani. Shi yana ambaton Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkan halinsa. Ma'ana duk abin da musulmi zai yi, musulunci ya tsara mashi addu'ar da zai yi a gurin, sai dai in bai sani ba. Ko ba komi, abin da duk ba ko baka iya specific a keɓantacciyar addu'a da aka zaɓa akan wannan abun ba, to ka dai yi bismillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullu amrin zi balin la yabda'u fi bismillahi fa huwa abtar. Duk abin da aka fara ba ambaci sunan Allah akan shi ba, to wannan abun mai yankakken albarka ne. Don haka addu'a takobin mumini ce. A wani aya yana cewa addu'a ita ce ɓargon ibada baki ɗaya. Sannan Allah yana son bayinsa masu roƙonsa, yana yi ƙin waɗanda ba sa roƙonsa. Innal ladzina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah shi ke cewa ma ku zo ku roƙe ni in amsa muku. Amma wanda ya girman kai daga roƙon Allah, yana ganin kamar shi ya isan ma kanshi, to Allah yake cewa zai shigar da shi a wutar jahannama. Allah ya tsare mu baki ɗaya. Allah ya lamunce mana roƙonsa tare da amsawarsa.
Barkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sababbin amsa addu'a suna da yawa, abubuwan da sukan sanya nan da nan a amsa wa mutum addu'o'in shi. Daga ciki, kun ga wa'incan bayan Allah sun kauce wa abin da aka haramta masu su ci, ma'ana ba su ci haram ba. A hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mun ji inda aka kawo a hikayar wani bawan Allah a cikin hadisin nan wanda ya yi tafiya mai tsawo. Lokacin da ya ɗaga hannu yana "Ya Rabbi, ya Rabbi," aka ce me? Wa mad'amuhu haramun wa malbasuhu haramun wa ghuziya bil haram, fa anna yustajabu lahu? Kaga sun kauce ma cin haram, sun roki Allah kuma Allah ya amsa. To wannan hadisin kuma ya nuna mana cewa shi kuma wancan da yake cin haram yana roƙon Allah, to yaya Allah zai amsa masa bacin haram ce yake cikin ta dumu-dumu? Allah ya tsare mu, Allah ya gafarta mu, Allah ya ba mu ikon kiyayewa bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين.
فهزموهم بإذن الله وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك والحكمة وعلمه مما يشاء ولولا دفاع الله الناس بعضهم ببعض لفسدت الأرض ولكن الله ذو فضل على العالمين. A nan da nan ga addu'a da suka yi, ga kiyaye doka Allah da suka yi, an ce kar su sha wancan ruwan da aka haramta musu, ba su sha ba. To sai Allah ya ce fa hazamuhum bi idhnillah, nan da nan sai suka rinjaya, Allah ya ba su rinjaye akan wa'incan mutane kafirai da izinin Allah. Wa qatala Dawud Jalut, sai Dawud ya kashe Jaluta. Wa atahu Allahul mulka wal hikmata, Allah ya bashi mulki da hikima, ma'ana daga gare shi ne aka fara gashi sarki gashi annabi a lokaci ɗaya, shine sarki kuma shine mai hukunci. Saboda haka fa wa atahu Allahul mulka wal hikmata wa allamahu mimma yasha, ga kuma ilimin da Allah ya sanar da shi daga abin da ya so. Walaula difa'ullahi nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan tunkuɗewar da Allah yake wa wasu sashen mutane da wasu ba, ba dan da Allah yake ƙarfafa kafirai a muminai ya tunkuɗe kafirai da kafirci da su ba, lafasadati, lallai da ƙasa ta ɓaci. Walakin Allah zu fadlin 'alal alamin, sai dai shi Allah ma'abucin falala ne mai girma a ga talikansa. Allah ka lamunce mana daga falalarka bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam.
تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وإنك لمن المرسلين.
Tilka ayatullah natluha alayka bil haqq wa innaka laminal mursalin. Allah subhanahu wata'ala yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana kuma gaya mana cewa wa'innan fa ayoyin Allah ne wanda za a lura da su a hankalta. Natluha alayka bil haqq, muke karanta maka su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama da gaskiya. Alƙur'ani kaf ɗin abin da ke cikin shi duka zancen Allah ne kaɗa'an na gaskiya. Babu inda za ka ji an ce ƙaulani, ba inda za ka ji an ce khilafun, ba inda za ka ji an ce taraddudun, ba inda za ka ji an ce wakila. A'a, saɓani a ce wane ya ce a'a, shi Alƙur'ani babu wannan a cikin shi. Dalikal kitabu la raiba fi, shi wannan a littafi mai tsananin girma daga Allah, Babu shakku, babu kokonto a cikinsa. Saboda haka Allah yake cewa natluha alayka bil haqq, muke karanta maka shi da gaskiya. Wa innaka laminal mursalin. Allah ta'ala yana jaddada cewa lallai abin da kafirai suke faɗa fa ƙaryarsu. Ko kowa ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba manzo ba ne, Allah ya rantse wallahi lallai kai kana cikin manzanni, kai ne ma shugabansu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Saboda kafirai suna cewa lasta mursala, kai ba abin aikowa ba ne ba. To don haka wanda duk zai yadda da ko wanda bai yadda ba, tunda Allah ya rantse cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne, to lallai aikin kawai yayi, ko wane ne shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya jaddada cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyuzhirahu ala dini kullihi wa kafa billahi shahida, Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya isa shaida cewa lallai Annabi Muhammadu manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kuma duka annabawa kaf Allah yana kiransu da sunansu ƙarara, ba dan raini ba, da girmansu, amma dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewar shi ya fi kowa girma a wurin Allah. Allah ma da kanshi yana girmama shi, yana koya mamu kuma girmama shi. Baka taɓa jin inda Qur'ani ya zo da wata aya cewa ya Muhammadu to sallallahu alaihi wasallam, amma za ka ji ya Adamu, ya Nuhu, ya Ibrahimu, ya Musa, ya Isa, duka Allah yana kiransu kai tsaye. Amma shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan rasulu, ya ayyuhal muzammilu, ya ayyuhal muddathir. Duka wa'annan sunaye ne na kambamawa, na girmamawa, na daratawa da Allah yake yi wa bawansa kuma yake koyar da mu sallallahu alaihi wasallam. Sunan shi ma dan kar ya zamo bai fito a Qur'ani ba, sai ya fito ƙwara huɗu, sai dai sunaye na girma ɗin nan da Allah yake kiran shi da su. Duk inda kuma ya ambaci sunan, to nan da nan kusa za ka ga kalmar rasulu ta biyo gurin. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul sallallahu alaihi wasallam. Sannan yake cewa Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Duka waɗannan sunaye da suka zo a guda huɗu a cikin Alƙur'ani, kaf ɗinsu duk wanda aka ambata, to za ka ji kusa da wurin an kawo kalma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ambatan manzancinsa. Saboda haka Allah ya tabbatar da wannan aya cewa wa innaka laminal mursalina, ma'ana lallai kai ɗin nan ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana cikin manzanni, kuma kai ne ma shugabansu sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, kasancewar lokaci yayi, a za mu tsaya a nan daidai kan gaba, sai in Allah ya kai mu lafiya. Abinda muka karanta daidai, Ubangiji Allah ya amfanar da mu baki ɗaya. Kurakuran da muka yi, Allah ta'ala ya yafe mu, saboda ƙaranci da rashin ilimi. Ubangiji Allah ya lamunce mana ilimi mai albarka duniya da lahira. Allah ya tsare mu daga ilimin da ba shi da albarka duniya da lahira. Allah ya saka wa iyayenmu da malamanmu da shehunanmu da alkhairi. Allah ya saka wa mazajenmu da alkhairi. Allah kuma ya albarkace mu, ya albarkaci zuri'anmu baki ɗaya. Ubangiji Allah ta'ala ya yaye mu dukkan damuwa da baƙin ciki duniya da lahira. Allah ka zaunar da mu lafiya. Allah ka wadata mu da lafiya da abin da lafiya take buƙata. Allah ka musanya mu shugabanni mafiya alkhairi bijahi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka haɗa mu da alkhairan duniya da lahira. Allah ka tsare mu daga sharrorin duniya da lahira. Marasa lafiya da gida da asibiti, Allah ya ba su lafiya. Mu kuma Allah ba mu ikon godiyar da lafiyar da ya ba mu. Allah ya biya mu dukkan buƙatunmu na alkhairi. Allah ka san kowa, ka san buƙatunsa, Allah ya biya masa buƙatunsa na alkhairi. Wanda ba alkhairi ba, ka canza su ya zuwa alkhairi, ka sa mu sallama maka.
Albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.